نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاشدة قوة شهر الله المحرم, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka ne ko? Sannan muna babun ma ja'a fin nahi an nikahi shigari, babun da ya zo yake mana bayanin an hana auren shigari, auren ba ni in baka ba tare da an ambaci sadaki ba. Ai muka ji shine bayanin sa, ka bashi ya baka, an gane, ka bashi ko yarka ko kanwarka ko yakka, duk dai an gane, ka bashi yarka ya bashi ya baka yarsa, ka bashi kanwarka ya bashi kanwarsa, an gane, yakka yasa, amma ba tare da an ba da sadaki ba ko an ambaci sadakin. Wasu suka ce an ambaci sadakin, an gane, ko ba ambaci sadakin ba babu shi a wannan auren, an gane, ya halatta. Wasu suka ce an ambaci sadakin to a ɗauko a bayar, in an bayar sai auren ya ci gaba. Wasu suka ce a ko an bayar ba zai ci gaba ba, kawai a lalata shi sai dai a sake sabo. Ina fata an gane. To shine muna cikin wannan babin ne za mu tashi wafil babi ko. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne malam ingantacce. Malam yake cewa duk da cewa an yi magana akan isnadin sa, amma shi da kansa ya san akwai wasu ainihin da suka rawaito hadisin da yawa wanda hanyoyinsu sun inganta, sai yasa shi da kansa Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, an gane, eh, duk da cewa isnadin sa akwai dan magana. Wa in tukullima fi sima'il hasani, ai mun ce an yi magana ko akan Hasan al-Basri, shin ya ji min Imrana daga Imrana? An ce bai ji karatu daga wajensa ba, amma walakinahu tabahu Ibn Sirina. Ai an sami Ibn Sirina yaman mutaba, ai ma'ana Ibn Sirina shi kuma ya ji daga Imrana din, shi ma kuma ya rawaito hadisin irinsa. Sannan wa ahadisul babi tashhadu lahu, hadisan nan da za mu yi roma yanzu wa fil babi sun zama mashaida. Dan haka hadisi ne gangariya malam. Eh, shine wa fil babi, gashi nan a wannan babin an Anasin, an karbo irin wannan hadisin daga sayyidina Anas, kuma ruwaya ce gangariya. Wa bi Raihanata, da bi Raihana, ita ma ruwaya ce da ta inganta. Waja wa Banu Umar, da Ibnu Umar, ita wannan muttafaqun alaihi ce ma, an gane, kaga su to su suka inganta wannan hadisin, waɗannan ruwayoyin. Wa Jabirin, da Jabiru, wa Muawiyata, da Muawiya, wa Abi Hurairah, da Abi Huraira, wa Wa'il bin Hujrin, da Wa'il dan Hujr. Kaga sabon annabi guda bakwai duk sun rawaito wannan hadisin. Shine a nan duk ya kawo ruwayoyin su, duk da cewa la shighara fil Islami, la shighara fil Islami, duk aksari ruwayoyin haka suke cewa. To shine duk ya kawo su. Yace kai wa fil babi min malam yazkuruhu al-Iraqi, ya ce akwai wanda a wannan babin Imam Tirmidhi bai ambace shi ba, shine an Abdullahi bin Amrin bin al-Asi, kaga na takwas kenan. Shi ma ya rawaito wannan hadisin. Yace Imam Ahmad ya rawaito shi, shi ma yana cewa la shighara fil Islami, babu shigari, babu auren shigari, auren bani in baka ba tare da an ba da sadaki ba. An gane, a ce kawai farjinta shine sadakin, shine an gane, ka je can ka dandana, ya je can shi ma ya dandana, babu wannan auren. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر، يا روى ابن عمر، an gane, wacce a nan ya ce wafil babu, ai ya ambaci Ibn Umar din ma, an gane. To ga ruwayar tasa, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama naha, yayi hani an shigari, daga auren shigari. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, ya ce annan nabiyya, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama naha, yayi hani an shigari, daga auren shigari. Zada, yayi ƙari fi ruwayat, a ruwaya ta ash-shaykhaini. Ai na ce muku wannan hadisin daman Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Ruwayar Ibn Umar kenan, ita kadai ta isa ta inganta mana wannan ruwaya ta Imam Tirmidhi.
Shine sai ima yayi ƙari, sai ya ce wa shigaru, ga nan zai fassara ma me ma'anar shigari. An yi zawijar rajulun rajula ibnatahu, mutum ya aura wa wani mutum yarsa, ala an yi zawijahu ibnatahu, da sharaɗin shi ma ya aura ma yarsa, walaysa bainahuma sadaqun, babu sadaki tsakaninsu. Wa tafsirin shigar, malamai suka ce tafsirin nan na shigari, hadha mudrajun, an ce idraji ne, min qauli Nafi'in, magana ce ta Nafi'u, kamar yadda ya ce taqiqin magana za ta zo insha Allah, in ji wa? In ji Muhammad al-Itibi a ruwayar Imam al-Bukhari. Kawai bayan ya ce na ha Rasulullahi an shigari, sai ya ce wa shigaru. Abin da yasa ake ce mai idraji, sai ka ɗauka annabi ne ya faɗa, tunda bai ce, an gane ko, qultu, kamar yadda malamai suke faɗa ba. Kaga a nan in malamai za su ce wani abu, sai su ce qultu, sai na ce. To bai faɗa haka ba. Kawai da ya ce annabi ya hana auren shigari, sai ya ce shigari, abin da ake nufi da shigari shine mutum ya aurar da yarsa, ya ba da yarsa ga wani, ya aurar da yarsa ga wani, shi ma ya aura mai yarsa ba tare da ambatan sadaki ba. A haka in ka ji sai ka ɗauka annabi ne ya faɗa. Wannan shi ake ce mai idraji. Kamata yi ka ce ƙala Nafi'un, Nafi'i ya faɗa. Ashe maganan ma fassarar Nafi'i ne, ba Ibn Umar ne ba. Shi dai Ibn Umar kawai ya rawaito hadisin na ha Rasulullahi an shigari. To kuma hadisin daga waye karbo? Nafi'i ya karbo shi ne, babban ɗalibi, babban bararren bawan Abdullahi dan Umar ne, ya karbo daga Abdullahi dan Umar. Shine sai Nafi'i ya fassara mana menene ma'anar shigari. To amma rashin bai ce shi ya faɗa ba, sai ake ce mai idraji, shi ake cewa hadisi mudraji. A ka'ida bracket ya kamata yi. To yake a wannan zamanin ba su wannan wato wayewar ba, yadda ake yi sai kaiwa ita wannan magana sai kai mata bracket da take nuna cewa ba magana annabi ba ce. Summa innahu laysa zikr li binti qaidan fi hadha. Sannan har yau da aka ambaci ya a nan, kakka ɗauka shigari wai sai in yarka ka bawa. A'a, ba sai in yarsa ya bashi ba, shi ya bashi ya. Dan kar ka ɗauka hakan shine shigari. A'a, in ya ba da yar uwarsa ma, shine nan ya je Roma. Sun haɗu malamai gaba ɗaya akan in ya ba da yar uwarsa, ko ya ba da yar ɗan uwansa, ko ya ba da ammarsa, kanwar babansa, shi ma ya bashi kanwar babansa, ko ya bashi, an gane, ƴaƴan ƙannan babansa, shi ma ya bashi ƴar kanwar babansa, an gane. Wal ima'i kalbanati fi hadha, kai haka baiwa ma, haka inda za a yi abin da bayi ma, an gane, na aura ma baiwata, shi ma ce to ni ma na aura ma baiwata, ba tare da ambaci sadakin ba diddai. Wa suratuhu alwadiha, kaji surar yadda ake yin sa, kace zawwatuka binti, na aura ma yata, ko ukhti, ko bintu ammi, ai kuna ganewa, an gane, yar ammi na, ala an tuzawwijuni bintuka, akan ka aura min yakka, ko ala an tuzawwijuni ukhtaka, akan ka aura min yar uwarka, ai kuna ganewa. Wa bid'u kullu wahidatin sadaqan lil ukhra, amma farjin kowace shine sadakin kowace, na ba ambatan sadaki. Fa yaqulu, shi kuma sai ya ce qabiltu, na karɓa. Shikenan, haka ake yin wannan auren, a jahiliya suke yi. Malai ya ce wa hadha nahyu mahmulun ala adam al mashru'iyyati bil ittifaqi. Wannan hani yana nuna mana shari'a ba ta yadda da wannan auren ba bil ittifaqi, an haɗuwar malamai. Summa innal jamhur, sannan mafi yawan malamai, qalu, sun ce la yan aqid aslan, kwata kwata wannan auren bai kullu ba. Wa qala al Hanafiyya, sai dai Hanafawa su sun ce yan aqid wai ya kullu, amma wai lazamu fihi maharul mithli, sai allazamta a ba da sadakin tamka kawai. Yanzu kuma jamhuri sun ce a'a, ko an dawo an ce za a ba da sadakin tamka bai halatta ba, an kulla shi. To wai shi a Hanafawa sai suka ce to da za a ce ai ita yakka nawa ne ya kamata a ba da sadaki, ni yata da na aura ma nawa ne ya kamata a ba da sadaki, ita waccan sai a duba tamkarta ta yi digiri, an gane, sai a bata kuɗin wanda ake bawa digiri a sadaki. Kai kuma wataƙila yadda ka aura min ita kuma yar sakandare ce, an gane, su kuma yan sakandare irin nawa nawa ake bayarwa, an gane, sai a lalibi irin wannan a bayar. A wajen Abu Hanifa, Hanafa suka ce sai a ce aure yayi in an ba da wannan sadakin tamka din, an gane. Amma a wajen jamhuri ko an ba da sadakin tamka bai ba, saboda asalan ya lalace. Ai kuna gane bambanci ko? Amma fa wal haqu, inji babban malami Muhammadu al-Itubi, ya ce magana ta gaskiya, ma zahaba ilaihi al-jumhur, Abinda jumhuri suka tafi akai yafi daidai. Yace magana ta gaskiya, kan kaɗo magana can ta Hanafawa. Yace za mu ƙara bayani nan gaba, ya ƙara kuwa. Wannan hadisi akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Baka ji ba muttafaqun alaihi. Wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin, ana aiki da shi inda ammata ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malamai mabota ilimi. La yarawna nikaha shigar, suna ganin auren shigari bai halatta ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan auren shigari bai halatta ba. Wa shigaru, me ma'anar shigaru? Ga Imam Tirmidhi shi ma zai fassara mana. An yi zawijar rajulu ibnatahu, mutum ya aurar da yarsa, ala an yi zawijahu al-akharu ibnatahu, akan shi ma ɗayan ya aurar mar da yarsa, au ukhtahu, kun ji ba, ko yar uwarsa, amma wala sadaqa bainahuma, babu sadaki tsakaninsu, ba nan baka ne kawai. Dan Allah ana ganewa, ba tare da an ba da sadaki ba ko ambatansa ba a yi. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu daga cikin malamai suka ce nikahu shigar mafasuhun, auren shigari lalatacce ne, babu shi, wala yahillu, baya halatta, wa in ju'ila lahu ma sadaqan, ko an ba da sadakin, an gane, alalata shi kawai, ko an ba da sadakin alalata shi. Nan gaba in ya je ya nemi aurenta daga baya, an gane, an samu waliyi, an yadda, an bi sharaɗai na ƙa'idodi, shikenan sai a kulla shi. Ina fatan an gane. Amma ko ya ba da sadakin ba za a ce ya zarce ba, su ci gaba da aure kamar yadda Hanafawa suka faɗa. Yace wa huwa qawli Shafi'i, wannan shine faɗin Imam Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Warwaye sai dai an rawaito an Ada ibn Abi Rabahim, daga Ada dan Abi Rabahi, yana daga cikin manyan manyan tabi'ai shi ma, annahu qala, shi ma ya ce yuqarrani, wai sai a tabbatar da su ala nikahihima, akan auren su. Kaji ra'ayi ne na mutanen Kufa. Wa yuj'alu lahumu sadaqul misli, sai a sanya kowa ya bayar da sadakin tamkar yadda aka aura masa. Wa huwa qawlu ahli al-Kufa, kaji ba, shine maganar mutanen Kufa, shine Hanafawa. Duk inda kaji an ce qawlu ahli al-Kufa ana nufin Hanafawa kenan, shine Imamu Abu Hanifa kenan. Hanafawa sai suka ce a ce aure yayi shi a wajensa, amma fa kowa ya kawo sadakin tamkar wannan yarinyar. Ba lalle ne a ce darajarsa ɗaya ba, ai kuna gane, ai za ku yana cewa tamka tamkarta, ba lalle ne a ce in darajarsa duk ɗaya ne shikenan 100,000 wannan ya cancanta a bawa, ita ma 100,000 sai a bayar. A'a, ita wannan 100,000 ya kamata, wannan kuma 50,000 ya kamata. Kamar yadda na ce muku, wannan ta yi digiri har da masters, yanzu aka yi ta kuma wannan yan secondary ce, to a ka'ida ba da a'a, wannan ta haddace Qur'ani, an gane, wannan kuma a'a biye ta yi har yanzu ba ta yi hadda ba, kai ba daraja ne ba ne. Mu a musulunci ana kallon wannan da Allah ana ganewa, waccan sai a bata akalla 250,000, wannan goyi a bata 50,000 ma. So ake don waɗansu su ƙara zabura su ma su rinka sanin darajojin ba ɗaya ba ne, haka ake a ƙa'ida. Amma yanzu ka lura kawai ba wannan kallon abu, kawai mutum ya zo ya ba da sadaki, ko ba haka ake ba, an gane. To kuma kuna da dama ku sha yan mata fa haka, gaskiya darajar ta tafi haka, kamar yadda an taɓa yi a nan ma nan sharaɗa, wani ya zo ya ce wallahi isa ta haka, aka yi ta rigima, ce wallahi sai an ba da 200,000. Allah ya taimaka a wajen wani ya zo da kuɗi ya ɗauka ya ce gashi a bayan a gaban mu kai wannan, ya ce shi wallahi yasa ta baka, an ce ko 50,000 ne, ya ce wallahi shi yasa ta baka, an gane, waliyin fa kenan. Ya ce he nawa aka, ya ce he 200,000. Take a nan wani ashe ya zo da kuɗi ya ɗauka aka bayar. Wannan ya yi fa ba laifi ba ne, ba abin laifinsa ba ne, ni ban ga laifinsa ba, amma a nan aka yi ta surutu ana yama ɗiɗi wai ya yi laifi. Kuna gane karatun da kyau? Umar ya ce huwa qawlu ahli al-Kufa, wannan ra'ayi na Da'u bin Abi Rabah shine ra'ayin mutanen Kufa da suka taba kai. Amma dan Allah uku ai ta faɗe ko? Ash-Shafi'i, Imam Ahmad, Isa haka su ake cewa jumhur. To ba su kaɗai ba ne, har da jumhur sun ce su asalan ya lalace, ko an ce za a ba da sadakin kai ko an bayar babu aure. Ai ku rinka ganewa. Kuma Muhammad al-Itubi yana kan wancan ra'ayi, shi ma ya ce wa huwa al-haqq, ya ce magana ta gaskiya. Dan Allah, dan zahirin hadisin haka yake nuna, tunda an ce la shigara fil Islami, naha haramun ne malam. Ana gane karatun nan da kyau? Shine malam gashi can ya ƙara jaddada magana dan bayan ya kawo maganganun malamai, ya ce ma ahsana ma qalahu Shafi'i, gaskiya madalla da maganar da Imam Shafi'i ya faɗa, al-mu'ayyid bin nafsi, wacce take karfafan nafsi, as-sahihu as-sarih, da annabi ya ce la shigara fil Islami, babu wani shigari a musulunci. Fala haqqu, magana ta gaskiya, annahu la yashaqu nikahu shigari, auren shigari baya inganta, kuma wala yuqarru, ba a tabbatar da shi.
Bal yajibu fasxuhu, kaji ba, wajibi ne a lalata shi kawai. An gane, dan a ga musu annabi ya ce babu shi. Wa ibdaluhu, wajibi ne a lalata shi. Fatabassar bil insafi, malai ya ce kawaye ka zama mai adalci, wala takun asirat taqlidi, kakka zama mai taqlidi. Wallahu ta'ala waliyut tawfiqi. An gane haka, Allah ya datar da mu. Shine nan ya ta dan kawo ai fikihun hadisin wanda dai gaskiya duk dan yi bayani. An gane, Allah ya datar da mu. Mu dora babu ma ja ala tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Babi na 30, babun da ya zo akan la tunkahul mar'atu, ba a auren mace, ala ammatiha, akan kanwar mahaifinta. Ka auro kanwar mahaifinta, ka kuma auro yatta, ka auro ta, ka auri mace, ka auro kanwar mahaifinta, ko ka auri mace ka auro mai khalataha, kanwar mahaifiyarta, ba a hadawa, haramun ne. Wa an tajma'u bainal ukhtayn ko illa ma qad salafa, to ba sai ukhtayn ba ma, hatta amma. An gane, ka auri mace ka je ka auro kuma kanwar mahaifinta, ai kaga babarta ce. Ko ka auro kanwar mahaifiyarta ka hada su, addinin Allah haramun ne. A jahiliya an yi, an gane ko, Allah yake cewa yayi rangwame akan ma salafa, amma yanzu kuma haramun ne, ba za a yi ba. Shi za mu je yanzu. حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن أبي حريز. Shine dalilin da yasa nan shi ma bai inganta ba isnadin, amma fa hadisin ya tabbata shi ma. An gane, eh, shi ma bi shawahidi, saboda an Abi Hariz ɗin nan yana da ɗan rauni. An Ikramata an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama na haya ya hani an tuzawwajal mar'atu, an gane, a oro mace ala ammatiha, akan ammata. Ka aure ammata shine kanwar mahaifinta, amma kanwar mahaifi ko yar mahaifi, sannan ka aure ta ita kuma. Aw ala khalatiha, an gane, ka aure ta ka aura ainihin wato kanwar mahaifiyarta, ko ka aure kanwar mahaifiyarta ka auro ta ita ma, ba a hada su malam, haramun ne, ba a hada su. Malam ya ce an Ibn Abbas, an karɓar daga Ibn Abbas, annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama na haya ya hani an tuzawwaja almar'atu, a auro mace ala ammatiha, akan ammata, aw ala khalatiha, ko akan khalatta. Wa bil babi, a wani babin ma akhrajahu Abu Dauda, Abu Dauda ya fitar an Isa bin Dalhata, wanda yake nuna mana ingancin wannan hadisin wanda babu Abi Harizin a ciki. An gane, kala ya ce na ha Rasulullah, annabi ya hana an tunkahal mar'atu, a auro mace ala qarabataha, a hada ta da wata wacce take qarabata, yar uwarta ta jini, shine kanwarta ko yarta ko kanwar mahaifinta ko kanwar mahaifiyarta, duk karaba ce. Ai ana ganewa malam, wannan hadisin sai ya faɗa mana dalilin hanin, makhafatal qadi'ati. Ashe ka ji dalili. Gaskiya yana kawo me? Yana kawo lalacewar zumunci. Wasu ruwayoyin duk bai faɗa ba, amma wani makhafatal qadi'ati, ana tsoron me? Yanke zumunci ne. Gaskiya za a sami yanke zumunci tunda suna ɗan kishi a junansu, ko ba haka ba ne? Eh, yanzu ko a dangin aka ce ka auro wace, ka dan matsa ma, ko da inda ya halatta din ne ma ka auro, ya kaga ya zama fitina. Wacce ta halatta ma, ballantana a ce kanwar mahaifinta, wai da kanwar mahaifinta da kanwar mahaifiyarta da ita za ka haɗa ƴarta, babarta fa, an gane, kanwar babarta ce, sannan ka haɗa su aure, malam, za a samu rigima, zumunci ne zai lalace. To shine kaji dalilin da yasa aka hana. Wannan ruwa ya gaya mana dalili. Malam ya ce wa qad zahara bi hadhihi ziyada, kaga wannan ziyadar da aka samu a wannan ruwayar ta gaya mana hikima ta hanin da aka yi anil jam'i bainal mar'ati wa ammatiha, ko an gaya mana hikimar da aka hana hadawa tsakanin mace da ammata ko da halatta. Wa huwa me? Wa hiya al-ihtirazu an qata'ir rahimi, shine an hana haka ne dan kada zumunci ya lalace. Tabbas zai iya haifar da yanke zumunci, shi kuma yanke zumunci haramun ne. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce haza dalilun, wannan shine dalili na mazhabul ulama al-kafa, na mazhabar malamai gaba ɗayan su da suka ce annahu yuhramul jam'u bainahuma, haramun ne hada tsakanin waɗannan yan uwa.
Sawa'un amma ce ko hala ce haƙiƙiya kuma. Wahiya, wace ce khala, wace ce amma? Ukhtul abi, 'yar uba ita ce amma. Wa ukhtul ummi, da 'yar uwar babata ita ce khala. Aw mujaziyatan, wa hiya ukhtu abil abi, ko kuma 'yar uwar uwa uban uba, 'yar uwar uban uba ma, an gane? Wa abil jaddi, ko baban kaka ma. Wa in ala kai duk ɗaukaka. Wa ukhtu ummul ummi, da 'yar uwar uwar uwa, wato ko kakarta ce, kakar kakarta ma, dan ka ɗauka ta yi nisa, an gane? Duk haramun ne. Kai wa ummul jaddati ma min jihatayil ummi wal abi, wa in alat fa kulluhunna haramun bil ijma'i. Duk ɗaukaka, in dai kakar kaka ma inda da akwai, kace zaka je ka auro, haramun ne malam. Wai huramul jam'u, an haramta jam'i bainahuma tsakaninsu, fil nikahin, a aure, aw fi mulkil yamini, kai har a mulkil yamini ma haramun ne. Ka mallaka a matsayin bayi, ka mallaki kanwata, ka mallaki ta, duka tattare, mutum ya ta jima'in su haramun ne ya hada. Lalle in aka ce ya mallaki kanwa, to yar sai dai ya ba da ita, amma ya mallaka kanwar sai dai ya ba da ita. A ya mallaki ainihin ya mallaki uwarta, ya haɗe ya rinka jima'i da su a matsayin mallaka, haramun ne. Ya mallake ta, ya mallaki kanwar babarta, ya haɗa su ya ta jima'i, wai shi duk bayansa ne, haramun ne, sai dai ya zaɓi ɗaya. Dan Allah ana ɗayar kuma sai ya ba da ita. Dan Allah ana ganewa ko ya yanta ta, shine ka'ida. Hadisin nan na Ibn Abbas, in ji malam ya ce gangariya ne malam kaji. Amma wani zai ce, ah malam, me yasa kace ya inganta? Ga mun hanyoyin da ka bi ka inganta shi. Alhali wa fihi Abu Harizin, a cikin sa akwai ainihin babban mutumin nan Abu Harizin, wal aktharuna ala tad'ifihi, mafi yawan malamai kuma sun ce da'ifi ne. Sai ya ce inna ma sahani, na inganta shi ne dan abubuwa guda biyu. Na farko dai shi kansa Abu Harizin ɗin nan wasaqahu Abu Zur'a, Abu Zur'a ma ya inganta shi. Wa Ibn Ma'inin, kai da babban malami Ibn Ma'inin, fi ruwaya, a wata ruwaya, kai wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ma ya ce hasanul hadisi, hadisin sa yana tsayawa daraja hasan ne, baya kaiwa A, daraja A, ina tsayawa matsayin darajar B ne. Kai wa qala Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ma ya ce saduqun. Ha, kai wa qala Daraqutni ma, Daraqutni ya ce yu'tabaru bihi, akan iya izina da shi. Fa ala hadha, to mun tafi akan nan ma, fa huwa hasanul hadisi. Abu Harizin ba yadda zai kawo hadisin sa kace bai inganta ba, sai dai ba za ka ba shi daraja ta kololuwa ba, sai ka ce ina da daraja ta hasanun, hasanun ko ita ce B, A da B, ana ganewa? Sannan dalili na nabi da nace ya inganta, anna li hadisihi hadha shawahida sahihatan, wannan hadisin yana da shawahida, akwai wanda aka rawaito daga wajen su kuma ruwaya ingantacciya, to kuma ita ma kanta a ka'idar ilimin hadisi bi shawahidin kana daga hadisi. Wanda aka hadisin nan ya tabbata malam, su ne a hadisul babi, hadisin nan na wannan babi wanda Imam Tirmidhi ya kawo su, yake cewa wa fil babi ɗin nan, ai ana ganewa ko? Eh, malam ya ce ayyuma guda bakwai sun rawaito wannan hadisin. Haddathana Nasr bin Ali qala haddathana Abdul Ala an Hisham bin Hassana an ibn Sirina. To ai ga wata channel din ko ga wata isnadin. Ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, anin nabiyyi, daga annabi, bi mislihi, irin wannan hadisin. Wannan kuma isnadi ne gangariya shi ma, sai yasa ya ce bi shawahidihi, yana da shawahid da yawa da za mu inganta hadisin nan. Anin nabiyin, daga annabi, bi mislihi, dogon hadisi ne kana ji, yana nan a cikin me, yana nan a cikin ainihin wato fa akhrajaha Muslimun, na ce ma ingantacce ba ne, Imam Muslim ya fitar da shi, inda yake cewa haddathana Abubakar bin Abi Shaybata haddathana Abu Usama an Hisham an Muhammad bin Sirina, babban tabi'i ne shi ma, ana Abi Hurairah, ta baka ji ba kai tsaye daga Abi Hurairah, anin nabiyin, daga annabi, qala, annabi ya ce la yakhtubu ar-rajulu ala khidbata akhihi, ala khidbata akhihi, kada wani ya je neman aure akan neman auren dan uwansa, shi ma yana haifar da gaba. Tabbatan mutum ya zo yana neman auren yarinya sun daɗe, kai ka kutso kai ma. Wasu sun ce wai idza rakana wata qaraba, idan an sami yarjejeniya sosai har ma an ce an yi baiko ana yi, amma idan farkon shigowarsa ne yana nema, kai ma ya ka shigo, ya na ga wani yana zuwa, to ai ba wata yarjejeniya da aka ba mu bashi ba, ni ma ban karkata zuwa gare shi ba, sai ka danna kurin ka zuwa, ba matsala wannan. Amma lalle malamai sun yi kaidi a nan, saboda wata ruwaya ya faɗa idza rakana wa taqaraba, idan an samu rukuni shine an kai an yi baiko ma, an yarjejeniya, an yanke shi za a bawa, kawai ka danna.
Je kai ta ƙoƙarin ainihin saye ta, kai ta ƙoƙarin saye waliyinta, haka wannan haramun ne duk wanda yayi. Kuma kai wannan auren da wahala ya albarka, mun sha ji mun sha gani. Wala yasumu, kada ya tayi ala saumi akhihi, akan a cinikin dan uwansa. Shi ma duk ina haifar da gaba. Dan uwanka musulmi ya zo yana tayin abu zai saya, kai ka zo kai ma, malam ni ma zan sayi wannan abu, nawa ka sayar? Nawa ya saya ne? Ce ai ya saya 2000, na ƙara 5,000, na saya 5,000. Zai jawo shinka. Wani ma shakakka zai a wajen. In ba in irin masifaffe ne ko ba gaba ne, faɗa za ku yi. Don ga yana tayawa sai kai gaba kawai ka rabu da shi. Yayin da Allah bai kaddara ya siya ba, ya bar wajen, sai ka dawo. Cinikin nan Allah bai da dan uwana bai ce Allah bai ba, to ni na siya kaza, shikenan. Kaga bai gama san da ka zo ba. Wannan shine kaida. Amma ka dan tsaya gefe guda ma so kake a gama wai ce. Ina fata an gane. Wannan zai sa shi mutumin ya ƙara sa pressure, ko ba haka ba ne? Eh, ya ga wani ma yana jira zai taya, eh ce malam baka siya kaza ba zan sayar ma ba. Aka cutar da dan uwanka, kawai kai gaba ka rabu da shi. Da Allah ana ganewa, shine abin da malamai suka ce. To ga mahallin karatun, wala tunkahul mar'atu ala ammatiha. Wannan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Ba auren mace bayan ka auro ainihin kanwar mahaifinta. Wala ala khalatiha, ba a auro mace bayan ka auri kanwar mahaifiyarta. Wala tasalu al mar'atu talaqa ukhtiha, kada wata ƴa mace kuma ta ce lalle sai an ainihin saki ƴar uwarta da aka auro, kishiyarta, ta takurawa mai gidanta, wallahi sai ka sake ta, in ba haka ba yau dai mutu ko kaza, ai ta bala'i dai. Litaktafi'a sahafataha, inji annabi yana cewa wai dan ta mamaye arzikinta. Ta ma duk ai duk bakin cikin da mata suke yi, wai idan ka karo aure, an gane ko, to kamar za ta ci arzikinta ne. Wanda ba haka ba ne, shine litaktafi'a sahafataha. Me din da ta ƙwarzabe ka, ta damu da lalle sai ka sake ta, sai tana ganin kamar arzikinta da ita ke ci. Ba kuma haka ba ne, inji annabi. An gane? Annabi ya ce wal tunka, kaje ka auro ta, kaje ka auro ta, kar ka yadda ka sake ta, domin fa inna ma laha ma kataba Allahu laha. A gaya mata, an gane, abin da Allah ya rubuta ke zaki samu, ita ma abin da Allah ya rubuta shi za ta samu. Kar ki ɗauka arzikin ki za ta ci. Dan wannan yana damun mata wallahi, mafi yawa wallahi. An gane? To wataƙila ko hadisin nan ne bai je musu ba, ko ba sa sani. Ba wata mace da za ta zo ta ci arzikin ki. Arzikin ki zaki ci, ko da ita ko ba ita, ko an sake ta, duk abin da zaki ci ɗin nan wallahi ba arzikin ta ba ne. Shine fa inna ma laha ma kataba Allahu laha. Ke wannan yar uwar kishiyar taki da aka auro, abin da Allah ya rubuta mata za ta ci, ba naki ba ne. Wannan ne dan Allah mai tashin hankalinki. Kuma wallahi mafi yawa abin da yake damun su kenan. Da ta zo, tun da ka auro ta muke shan wahala. Da kana sai mana buhun shinkafa, yanzu ya gagara ma, kwano ɗaya kake so ma. Haka za ka yi tana ta bala'i, kamar ita ta kawo talauci. Ko tana nan ko ba ta nan, kwano ɗayan nan za koma ana ci gaba da su. Shine arzikinki. To kaji annabi ya hana. Wannan hadisin Imam Bukhari ma ya fitar da shi. Wannan hadisi da Imam da yanzu na muka kawo shi, Imam Bukhari ma ya rawaito shi, amma fa ba ɓangaren ruwaya Ibn Sirin ba. Ina fata an gane, shi ruwaya Abi Huraira ne, ta ɓangaren Abi Zinadi ne, anil A'raji an Abi Huraira anna Rasulullahi qala la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha. Ba a hada tsakanin auren mace, an gane, da kanwar mahaifinta, ka hada su ba a yi. Wala bainal mar'ati wa khalatiha, ba a hada tsakanin auren mace da kanwar mahaifiyarta, ba a yi, an haramta. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Aliyin, kaji ba an rawaito irin wannan sai Ali, wannan hadisi daga Sayyidina Ali, wa Ibn Umar da Ibn Umar, wa Abdullahi bin Amr da Abdullahi dan Amru, wa Abi Sa'id da Abi Sa'id, wa Abi Umamata da Abi Umama, wa Jabirin da Jabiru, wa Aisha da Sayyida Aisha, wa Abi Musa da Abi Musa, wa Samurata bin Jundabin da Samurata dan Jundabin, kaji su guda tara. Kaga hadisi ne gangariya malam. Ko kuma duk kamar yadda na ga muku al'ada, duk sai ya kawo ruwayoyin, duk sai da ya kawo su. Hadisi na biyu a babin. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا داود بن أبي هند قال حدثنا عامر عن أبي هريرة رجع أبي هريرة أن رسول الله ya ce hakika annabi na haya ya ne an tunkahal mar'atu, a auro mace, ala ammataha, a hada ta da kanwar mahaifinta, aw ila ammatu, ko a auro amma din, ala banata akhiha, a hada ta da dan ƴan dan dan ƴar dan dan ƴar dan uwansa, ƴar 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 me ƴar Ɗan uwanta, ɗan uwanta ba shine kaga amma ɗin ba, an gane, wanda take kaninta ne ko wanta ne. Awil mar'atu, ko a auro mace ala khalataha, a hada ta da kanwar mahaifiyarta. Awil khala, ko kuma ka auro hala din ala binti utiha, an gane, ka hada ta da yar uwarta. Kai wala tunkahu sughra ala kubra, ba a auro kanwa a hada ta da ya. Ko suka ce nan ana nufin ya din ka hada ta da amma din, amma yana ɗaukar ma'anar ma ka auro kanwa kuma ka hada ta da ya, ba a yi, haramun ne. Wala kubra ala sughra, ko ka auro me, ko kana da ya ka auro, ko kana da kanwa ka auri kanwa ka auro mata ya, ko ya ka aura ka auro kanwata, an gane, ba a yi. Wanda ya halatta dai idan ka je ka auro kanwata amma yar ammata ce, wannan babu matsala. Shi ma din yana haifar da dan rigingimu, ko ba haka ba ne? Ana shi ma yana yanke zumunci, amma shi wannan ya halatta. Ai an gane abin da ake nufi, ma'ana kamar ba yatta din ba wata suke uwa ɗaya uba ɗaya, ina fata an gane. A'a, ƴar ƙanwar mahaifinta, ƴar ƙanwar mahaifinta, an gane, sai ka je ka auro ka haɗa, shi ma zaka ji zumunci yana ta rigima. To amma wannan ya halatta. Eh, ko cousin ɗinsu ne, ƴar wa da ɗan ƙani, an gane, nan ka auro ƴar ya, ƴar wanta ne nan, an gane, ko ga ka auro ta sai ka je ka auro kuma ƴar me, ƴar ƙanin babanta, kaga nan ma ya halatta, amma shi ma yana haifar da fitina, an gane, amma ya halatta, shine abin da muke nufi, wannan ya halatta. Malam ya ce ana Abi Hurairah, an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullah, annabi na haya ya hani an tunkahal mar'atu, auro mace ala ammata akan ammata, aw ila ammatu ko amma ala banata aqiha akan yar malam dan uwanta, aw il mar'atu ko ka auro mace ala khalataha akan halatta. Khala a nan ita ce kanwar mahaifinta, kanwar mahaifiyarta kai. Aw il khala ko ka auro kanwar mahaifiyarta ala binti ukhtiha kai, sawa'un kana bin kahin. Malam, duk wannan haramun ne. Aure ne kayo aw wada'in bi mulki yaminin, ko da tabi ne ta hanyar mallaka ta bayi ba a yi. Wa sawa'un tazawwaja ihdahuma ala al-ukhra aw aqada alayhi ma ma'an. Shin daidai ne bayan da can ya auro ne daga baya aka auro, ko duk a rana guda aka daura auren? Nan ana iya yi ko ya auro bayan an yi watanni ko an yi shekaru ma sai ce zai auro kanwan mahaifinta din, haramun ne. Ko kuma a rana guda aka hada aka yi. Fa in jama'a bainahuma, an gane, bi aqadin, idan a rana guda aka hada aka yi auren, to badala, aure ya lalace gaba ɗaya fa, gaba ɗaya ba auren. Aw murattaban, in ko a jere aka yi, bayan an yi na farko bayan kwana biyu sai aka yi na ɗaya, na biyu, to na biyun ya lalace, shi za a ce ka'ida, sai a ce badalar sani, na biyun ya lalace, amma ta farko tana nan tunda ba tare aka haɗa su ba, an gane. Sai a gaya maka haramun ne, tunda daman waccan daman can ya aure ta sun dan daɗe, to ta biyun sai a ce ke tafi kawai, babu aure. Wala tunkahu sughra ala al-kubra, ba a auro ainihin wato kanwa, an gane, ba a auro kanwa ala al-kubra akan ainihin kubra ya kenan. Wala al-kubra ala sughra, haka na ya akan ainihin wato kanwa. Hadisi Abi Hurairah ta hadha muttafaqun alayhi. Malai ya ce hadisi ne gangariya, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 21 da suka rawaito wannan hadisin, malam kaji. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan wa Abi Huraira, hadisin Ibn Abbas da Abi Huraira hadisin hasanun sahihun, hadisi ne malam duk gaba ɗayan su gangariya, dukkan su sun tabbata. Ai ma'ana mun dai gaya ma hadisin Abu Huraira shine muttafaqun alaihi. Hadisin ainihin wato Ibn Abbas a nan mun ce ya inganta ne bi shawahidi, shine ya haɗe ma gaba ɗaya. Ai tunda mun faɗa ma shi ruwayar Ibn Abbas ai akwai Abu Harizin ko shi a isnadin sa akwai, an gane, ya inganta ne amma bi shawahidihi zaka ce. Amma hadisin nan na Abu Huraira fa shi wannan gangariya ne, muttafaqun alaihi, yanzu yanzu nan ma ga ma. Wal amala ala hadha, Imam Tirmidhi ya ce aiki fa yana kan wannan hadisin inda ammata halil ilmi, a wajen mafi yawan malamai, la na'lamu bainahum ikhtilafan, malam ba mu samu saɓani tsakanin malamai ba. Yace ni ban samu ba. Annahu la yahillu, shine magana cewa baya halatta lirrajulin ga mutum an ya jama'a ya hada bainal mar'ati wa ammataha, tsakanin mace da ammata, kanwar mahaifinta kenan, aw khalataha ko kanwar mahaifiyarsa. Fa innaka imra'atan, idan ya auri wata mace, ala ammataha Akan ammata, bayan da yana tattare da kanwar ainihin mahaifinta, aw khalataha, ko kanwar mahaifiyarta, aw ila ammata, ko je auro amma din, ala binti akhiha, akan yar dan uwanta. Fa nikahul ukhra, to auren ta baya din, an gane, minhuma, daga cikin su, mafasuhun, ya lalace, ba za a yadda da shi ba. Wa bihi yaqulu ammatu ahli ilmi. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai. An gane, duk wanda ka ji ya faɗi kishiyar haka, to shazi ne, bai halatta ba. Wala hasilu, malam ya ce magana dunkulalliya, anna jumhuru ahli sunna, mafi yawan malamai mabiya sunnar annabi, alal amali bima fi hadisil babi, suna kan aiki da hadisin da ainihin hadisin nan da yake cikin wannan babi, wani hawihi, da makamancinsa, shine min tahrimil jami'i, an haramta hadawa, bainal mar'ati wa ammatiha wa bainal mar'ati wa khalatiha, wa huwa al-haqq. Yace ita ce magana ta gaskiya, allazi la shakka fihi, wacce babu kokonto a ciki, li subutin nusus sahihati sarihati bidhalika, saboda tabbatar hadisai ingantattu malam, kuma wanda suka yi bayani kuru-kuru, ba sa buƙatar tawili. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce adraka Sha'bi Abu Huraira, Ash-Sha'bi ya riski Abu Huraira malam, warawa anhu, kuma ya rawato daga wajensa. Wasaltu Muhammadan, na tambayi Muhammadu. Waye Muhammadu a nan? Imam al-Bukhari. Me Sahih al-Bukhari ba malamin sa ne, wajensa yake komawa wajen sanin ainihin malaman hadisi ma. Yace na tambaye shi an haza, akan haka, faqala, ya ce sahihun, magana ce gangariya. Waɗansu ne suke cewa bai riski Abu Huraira ba, shine yake so ya tabbatar ma da ya riskar. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce warawa Sha'biyu, Imam Sha'bi yana rawaitowa an rajulin, daga wani mutum, ana Abi Huraira, daga Abi Huraira. Ma'ana hanya biyu ce. Wani jikon Sha'bi yana rawaitowa daga wani sai ya ce Abu Huraira, wani jikon kuma yana rawaitowa kai tsaye daga Abu Huraira. Sai wasu suke ɗaukawa wato kamar me, kamar tadlisi yake. In ya ce an Abi Huraira, kamar ya tsallake wannan mutumin ne. Ina ake nuna ma ba mudallasi ba ne, ba tadlisi ba ne. An gane, wani jikon yana rawaitowa kai tsaye daga Abu Huraira, wani jikon yana rawaitowa daga wani wanda ya rawaito daga Abi Huraira din ma. Duk ya tabbata malam. An gane? To Allah ya datar da mu, Allah ya ji lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa shi ma. An gane ko? Shine dai abin da shi kenan. To babu ma ja a fi sharɗi inda uqdatin nikahi, shi za mu tashi. Allah ya sa masa albarka. Abinda muka karanta, Allah ya sa masa albarka. Eh, Allah ya datar da mu. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka ije mana dukkan abin da muke shayi muke tsoro. Me kace? Akwai nan makota ku ji an yi rasuwa, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya ba su haƙuri da shawaran ƴan uwa duk da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ka yafe mana, Allah ya kwararo mana alkhairi da albarka. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabba wala taj'al aishana kaddan kadda. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabba wala taj'al aishana kaddan kadda. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi, min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.